الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Alhamis, 26 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 2 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Muwatta Malik, idan yan uwa ba su manta ba, har yanzu muna ƙarƙashin Kitabul Qur'an, a inda muka shiga babin da ke bayani akan addu'a. To gaskiya akwai wata addu'a ce guda ɗaya wanda muka ji Annabi yana yin ta, wacce ita wannan addu'a ta tattaro bukatu masu yawa, abubuwan da suke damunmu. To addu'an ta tattaro su duka. Wannan ya sa na ce babu laifi idan muka ware lokaci muka bi gaba bayan gaba na wannan addu'a muka ji ma'ananta. Ƙarshe so nake ku ɗauki addu'an da mahimmanci ku riƙa yinta. Sannan yadda Annabi ya buɗe addu'an da waɗannan kalmomi na shimfiɗa da sharan fage, to so nake ku ɗauki wannan shimfiɗa ku riƙa yi a cikin addu'o'inku ne yau da kullum, domin muna da buƙatu da yawa a wajen Allah. To kuma muna nauyin jiki, ƙafanmu tana kasa tsayuwa wajen mu roƙi Allah a bisa tsarin da muka ji Annabi yana yi. Idan ya zama kamar matsayin manzon Allah fa yana irin wannan addu'a, don Allah da ni da ke mun kai matsayi irin na manzon Allah? Yanzu ni da ke mun kai tawalo irin na manzon Allah? Amma Annabi yana da buƙatu da yawa wajen Allah, har ma gashi mun ji yana roƙon Allah domin waɗannan buƙatu nashi su biya. Wai me zai sa mu ba za mu dage wajen roƙon Allah nan ba? Har ma mun ji cewa ma Allah madaukin sarki da kanshi yana cewa ba ma ruwan shi da mu in ba ma roƙon shi. To ga Annabi yana roƙon shi, don me ba za mu roƙe shi ba? Ina gaya maki, komi naki ki riƙa sashi a cikin addu'a. Kin ga daidai da takalmin da kike sawa, ki riƙa yin addu'a Allah madaukin sarki ya tsare miki abinki. An fahimci wannan? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To a karatun da ya gabata mun ɗauko bayanan inda lokaci ya ƙure. Za mu tashi inda ya ce wa ƙauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da magana Annabi da ya ce wa agnini min alfaqar, Allah madaukin sarki ka wadatar da ni daga talauci. To jama'a, kun ji abin, duk abin da ya sa mutanen ƙasar nan suka yi ta surutu a kan gwamnati mai shigowa, ina tsammanin ba kaman talauci. Haka ne? Mutane suna ta kuka, ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi. Ke ba fa wanda ya ce da kuɗin nan, kowa ya yadda babu. Kuma ina gaya maki wallahi, tun daga kanki ke yanzu da baki da kokobo ɗin nan, Allah, har gwamnatocin jihohi ba su da kokobo. Ba zan faɗi wata jiha ba, amma akwai ɗaya daga cikin jihohin arewa wanda ɗazu muke tattaunawa da wani babban jami'in gwamnati, ya ce idan aka jefa masu kuɗinsu na ɗauni da ake ba su duk wata daga gwamnatin tarayya, kin ga dai ai ba za a ɗibo kuɗin rigi-rigi a zo da shi a motoci ba ko? Dole ta ina za a sa? Ta banki ko?
To kuɗin na shiga, sai bankuna sai su zare basussukan da suke bin jihar. Ya ce, malam, wallahi albashi da haka ake yi, da ƙyar suke iya yin albashi. Ya ce ba kuɗin ne. Duk wata hidima da ake ma jama'a a jihar, ya ce yau ba a iya yi. Irin kyautan da gwamna yake ya tallafa wa mutane, ya ce wallahi ba a iya yi, saboda ita kanta jihan ta tsiyace, abin hannun an waye gari babu shi. To zan so cin da mu ma yanzu dai muna jin abin da suka ce suna ji ko, kuma mun gode Allah sun ji abin da muke ji tuntuni, yanzu ne su suka fara ji. To mai yiwa idan abin ya warware, to su ji tausayinmu ta hanyar yin abin da wannan dattijo yake son ya yi, dan shi na jin tausayin talakawa. Kullum maganin da nake gaya ma 'yan Najeriya kenan, in ce wai shi wai Baba Buharin nan, wai dama shi ba mai tausayin mu ba ne? Wai da ya zo yake son ya tsaya takarar nan har a zaɓe shi, wai da Allah wani mukami yake neman ya riƙe a duniyan nan wanda a baya bai taɓa riƙe shi ba? Kun gano wannan? Buharin nan ne ya ce bai san wani soja ƙwaya ɗaya daga cikin sojojin Najeriya ba, ya ce in akwai shi ba bai sani ba. Ya ce akwai fallayen aikin soja guda uku a Najeriya ne ko huɗu. Ya ce babu falle daga cikin wannan fallayen wanda shi bai zama shugaban wannan wajen ba, sai da ya jagorance su kaf. Sannan babu wani mataki tun daga ƙaramin soja har zuwa janar wanda shi bai taka shi ba. Sannan ya ce shi ɗin nan fa ya yi ministan man fetur. A zamanin shi ne duk waɗannan matatun man fetur na Najeriya aka gina su. Lokacin shugaban ƙasan wancan lokacin Obasanjo ne. Shi yasa idan suka haɗu da Obasanjo, Buhari yana ce ma Obasanjo oga ne, saboda ogan shi ne a soja. Obasanjo na sama da shi, kuma Obasanjo ne ya naɗa shi minista, sannan Obasanjo ne ya naɗa shi gwamna. Kaga shi kanshi Obasanjo ya san mai gaskiya. Kuma a lokacin da Buhari ya gwamna fa, jihohi guda shida suke dunkule waje ɗaya ya riƙe su. Domin a wancan lokacin Borno ita ce jiha. Kun gano wannan? Yobe tana ciki, Adamawa na ciki, Taraba na ciki, Gombe na ciki, Bauchi na ciki, duka shine gwamnansu. Gwamna bakwai yayi, shida yayi a shi kadai. Me yake nema? Kuma ba ki da fili guda ɗaya wanda ya yanka ma kanshi, ko wani gida guda ɗaya wanda ya mallaka ma kanshi da ya gwamnan nan. Kuma gwamna ya na wajen shekara nawa? Ya yi ministan mai na shekara nawa? Aka gangaro ya zo ya riƙe ƙasan nan na wata 20, sai da ya shugaban ƙasa. Kun gano wannan? Kuma shugaban ƙasa ma mai iko, kuma mai cikakken iko a wancan lokacin. Ya zo ya riƙe PTF. To kulluman kuɗin da ke PTF za ku sha mamaki. Amma bawan Allah nan bai taɓa mallakan gidan mai ƙwaya ɗaya nashi ba, ko tankan mai ƙwaya ɗaya nashi, ko rijiyan mai ƙwaya ɗaya nashi, ko yana da wani gidan gona nashi wanda sakamakon wannan mukamin ya samu. Babu fa. Wai da Allah me yake nema? Idan ka zauna da mutumin nan, kullum abin da yake faɗi shine talakawan Najeriya, a gyara ƙasan nan. To ina ganin bai kamata a zo a zauna da ku ana ƙoƙarin tunzura ku, ana ƙoƙarin ziga ku, ana son a ce wai ai tsohon nan ya zo ya ba mutane wahala ba. A bai ba kowa wahala ba. Har yanzu bai fara aiki da budget ɗin da ya yi ba. Ƙasan ne aka rikita ta. Ya zo ya ansa ƙasan ne a rikirkici. Na sha faɗa in ce misalin yadda Buhari ya samu Najeriya, misalin a zuba shinkafa ne a faranti ko a faifai.
An miƙo ma ka ansa ka je ka zuba a cikin sanwa, sai aka watsa shinkafan sama. Kuma ana son ya tattara wannan shinkafan ne ya zuba a cikin sanwa, zai yiwu? Don ko in ma ya je tattarawa, zai ɗan abin da ke hannun shi kaɗan ne, sauran za su watsi. Kafin ya nemo tsintsiyan da zai tattara, a zo da bakacin da za a mai a bakaci, a zo a rege, a zo a yi waye, aiki ne babba. Abin da yake kenan. Misalin wannan, a ce tan tebur ce a gangara kuma da kaya lode, ana cikin gudu, sai direban motan sai ya tsallake ya batta. Ku gaya mai yadda shi da yake bayan talbodi zai san yadda zai saɗaɗo jikin shi ya zo ya ansa tuƙin har ya yi tsaye da motan nan. Kuma gaba fa kasuwa ce na ƙauye take ci, ga mutane nan bila adadin, ga dangin mu Fulani duk sun zuba ƙoransu na fura da nono, kuma ana son wai ya tsaida motar nan kafin da kai kasuwancin. Zai yiwu? Abin da fa yake kenan. An waye gari ƙasan an sace komi, tsaron ƙasan an rikita shi, tattalin arzikin na waje gaba ɗaya sun watsa shi, komi sun cakuɗa shi suka ba shi. Kamar irin abun wasan nan ne na yara wanda za a caccakuɗa shi, mutum ne, hoton mutum ne, sai a caccakuɗa, a caccakuɗa, a caccakuɗa, sai a ɗauka sai a baki, a ce ana son ki haɗa wannan mutumin ya koma yadda yake. Ina ganin sai kin natsayi, ki ɗan kamo nan ya zo nan, ki ɗan juyo shi. Kun san irin abun wasan yaran nan ko? To haka fa yanzu Buharin sai ya kamo nan, sai tadda wani burgu ya cinye inda wannan abin zai tsaya, sai an yi ƙoƙari an nemo masu nanewa, masu walda, sun ƙoƙarin gyarawa. Duk abin da ya tsara ya ce zai wa al'umma, wallahi mutanen sun ɓata shi. Yanzu kun dai ji an ce Jonathan da gwamnatin shi su zo su yi bayanin tiriliyan 30. Ke baki san tiriliyan ba, ke baki san ta ba. Da yana ganin waɗanda suka mallaki naira miliyan 1 na mallakansu nasu a nan ba su da yawa. A ce wannan miliyan ne ga ta a tare, wannan sunanta miliyan, a ce naki ne a ƙarƙashin gado, in kin ga dama ki ta zara kina aikawa ana siyo maki hanjin gilgidi kina sha har ya ƙare. Gani. Wanda suka mallaki wannan wala ba su da yawa. To ba yanzu ba fa lissafin miliyan ake yi ba, ba ana lissafin biliyan ba ne. Biliyan sai kin tara biliyan so 1000 shi zai baki tiriliyan 1. Miliyan so 1000 shi zai baki biliyan 1. Biliyan so 1000 shi zai baki tiriliyan 1. Shi yasa 'yan an ce ka ce su suka iya lissafi, su ce miliyan 1000 so 1000 so 30,000. Idan da kin san kuɗi aka ce maki waɗannan kuɗin an sace, zaki haɗiye numfashi ki mutu. A China ne fa minista ya ciwa ciwon lissafin kuɗin naira miliyan 6 da wani abu suka harbe shi, zai karya ƙasan. Amma yanzu yan ƙasan nan sun sace abin da ya wuce haka kuma an zauna lafiya. Kuma a ƙasan nan ne fa wai wani ɓarawo ya sace ma wani gwamna handset, aka ɗaura ɓarawon shekara 25 a gidan yari. Handset. Ai in ni ne wannan gwamnan, ni yaron ma zan kira shi ne ba shi wani abinci, to na gode, a sauka lafiya. Waɗanda zan hukunta su ne masu tsaro na. Ya kai suka bari har ya matso kusa da ni ya ɗauke ma handset. Kenan inda ya zo da abun nan na mutanen Maiduguri ne, Allah kaɗai ya sa abin da zai faru. Nan zai sake shi. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma sakin shi akwai wanda zai iya taro shi? To kun ga waɗannan abubuwan ne abin da nake so mu da ku mu haɗu ko shine markayin addu'a. Domin shi ma manzo Allah gashi addu'a yake yi. Addu'a yake wannan talaucin Allah ya raba mu da shi. Amma kuma ni ina gaya muku, General Buhari ba shi ya kawo talauci Najeriya ba, kuma ba shi yake matsa mana ba, shi ba ne. Alherin da Buhari ya zo da shi yana da yawa. A yanzu haka ma cikin alherin da muke ci na Buhari, Shine an waye gari ita kanta jam'iyyar PDP mai adawa yanzu cewa suke duk mutumin da za su tsaida takara sai ya zama mai tsafta ne 100%. Wannan alherin Buhari ne. Da kuwa ana son a samu mai kuɗi ne, amma yanzu mai kuɗin ma mai tsafta ake nema. Yanzu kuna kallo shugaba suka sa, amma da mutane suka yi ca a kan shugaban cewa ga shi ga irin shi da ɗan can ne, sai aka yi marmaza, sai aka yi me, aka ce ba a yadda ba. Sai fa da suka zauna suka yi taro, suka tara jama'a na ko'ina na duka Najeriya, aka ce a duba a ga wai wane ne a cikinsu wanda bai da matsala, wanda idan aka ba shi jam'iyyar nan ana sa ran ita jam'iyyar za a tsirar da ita, za ta samu takawa tudun ta tsira. Shi ne aka nemo Makarfa aka ba shi. Makarfa a cikinsu shine waliyi mai tsafta. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu wannan alherin wane ne? Alherin Buhari ne. Kun ga ta shugabancin jam'iyya sun ce sai mai tsafta za a ba. To yanzu nan gaba 'yan takara ba za a ba kowa ba sai mai tsafta, mai tsarki. Don alherin Buhari ne. An fahimci wannan da kyau ko? Kenan nan da 2019 in Allah maɗaukin sarki ya tashi kallon 'yan Najeriya da idan rahama, kusa abin da zai faru? Za a zo wani yanayi ne da wani lokaci da za a zo a ce an tsaya takara, amma idan APC ta ci, mutumin kirki ne zai ci. Idan APC ta faɗi, ɗan PDP ya ci, za a waye gari shi ma mutumin kirki ne. Kenan ba za mu taɓa zaɓen tumun dare ba. Da alherin wane ne wannan? Alherin Buhari ne. Yanzu ko nan ya tsaya, mu ya mana gyara. Kun gano wannan da kyau ku? Jiya na haɗu da wasu 'yan Maiduguri, suna ta kallon mu, sun ga gemu, suna ta tafawa ana dariya. Na ce, a'a, wai yau suka nuri ne wai ake yin dariya a cikin garin? Ya ce, na ce ka koma garin ku kai dariyan mana. Ya ce ai daga garinmu nake, ba ga Borno Express ba? Na ce na gani. Ya ce ai mu yanzu Buhari don ta mu yanzu Buhari ya biya. Tun tsakanin da Allah, wai mu mun koma muna faɗin abin da bai kamace mu ba. Ga 'yan uwanmu suna jin daɗin matsala ta wuce, ko ba ta wuce duka ba, an samu sauƙi ko ba samu ba. Amma ka ji ɗan jarida ne yake buɗe baki yake cewa me? Yake cewa wai ko ɗan siyasa yake cewa wai ai shi wallahi da ƙarin farashin man fetur gara tashin bom. Ɗan siyasa a garin nan, a rediyo aka sa shi. To kun ga an waye gari irin waɗannan mutanen ya nuna ba san abin da suke yi ba, kuma ya nuna ba san mutuncin al'umma ba. Jini na al'umma bai dame su ba. In ba haka ba, ta yaya za a ce mutumin arziki yana faɗin irin wannan maganar? An fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya kiyaye. To ni na san kamar yadda wani tsohon shugaban wata jam'iyya ne ya faɗa, kafin ya faɗa Mala Albani ya faɗa. Cikin magana da Albani ya faɗa, ce mana yi Najeriya za a gyara ta, amma ba ga shan ta san ma gyara ta ba. Mala yake cewa wallahi za a kai lokacin da za a zo a ce wa mutum zo ka tsaya takara za ka zama sanata, ya ce ba zai yi ba. Saboda me? Saboda mutanen da ke da tsafta da kirki suna da bukatu da hidindimun da ba su da lokacin da za su ba siyasa. Kun ji ɗaya? Su kuma waɗanda ba su da tsafta, ko sun tsaya mutane ba za su goyi bayansu ba. An kusa wani lokaci ko ba kusa ba? Yanzu kuna tunanin wai dole mu sai mun ji daɗi ne mu? Yanzu duk wahalan da kike da jaririn da kika haifa, kina wahalan ne dan nan gaba ki huta ko ki huta yanzu? Ba dan nan gaba ba? Ko ba ki huta kina raye ba, bayan kin mutu dai addu'an da za su riƙa maki, Allah zai riƙa kawo maki alherin inda kike. Duk ba dan wannan muke yi ba. Amma wai a waye gari mutane wai su kasa gane wannan. Kayan abinci kaza ya tsada, ku ba shi lokaci zai dawo ƙasa.
Abin mamaki, ɗazu nake karantawa cewa wata hukuma daga cikin hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da sanarwar mutum miliyan 2 a ƙasar Nijar suke fama da ƙarancin abinci. Abincin ma bashi, abin siyan abincin ma bashi, suna cikin wahala da damuwa mai illa. Tsakaninmu da Allah, jama'a, muna wannan? Ni na san akwai abinci a ko'ina, sai dai abin siyan ne ba yawa. Inda kina iya siyan buhu ne, yanzu da kyara ke siyan rabi. Ba dai ana samu ana ɗan siya ba? To me ta gode ma Allah, muna yin addu'a. Kuma mu daina ƙoƙarin kala ma gwamnati har a sa mana kyaman hukuman da muka zaɓa da hannunmu, har a kai ga sanda Allah zai jarabce mu. Kuma kamar yadda wani ɗan siyasa ne babba a nan Zaria, 'yan jarida ke hira da shi, ke cewa, wai jama'a, kuna tsammanin wai abu mai daraja an taɓa samun shi cikin sauƙi? Eh, ya ce barkaci. Ya ce zinare, an taɓa zuwa ana tsinkan zinare kamar yadda ake tsinkan mangwaro? Da zinare da mangwaro, wanne fi daraja? Sai an ta haƙi ana wanke shi sannan a same shi, sai an sha wahala. Kun ji ɗaya? Ya ce man fetur ya ake samun shi? Ya ce aji wannan ilimi ya ake samun ilimi, cikin sauƙi ake samun shi? Ya ce to kai ta lissafi, duk wani abu mai daraja to sai an sha wahala ake samun shi. Ya ce to wannan canjin da aka samu to abu ne mai daraja. Kun ga Allah ya sauwaƙe mana canjin ko? To ai wallahi sai mun biya wancan sauƙin. Dan an yi tsammanin idan aka zo aka yi zaɓe to sai an yi kashe-kashe, an yi ƙone-ƙone, an yi fitintunu iri-iri, sannan za a samu gwamnati. Sai Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe wannan. Ya kai ga hatta shi kanshi shugaban ƙasa yana jinjina ma tsohon shugaban ƙasa akan wannan. Dan na rantse muku da Allah, ba wanda ya tsammanin Jonathan zai haka. Dan ya cancanci a yaba mashi har ma a bashi wani lamban girma. Jama'a, ko kun san mulki kuwa? Kun san shugabanci? Tun kafin fa a sanar Buhari ya ci zaɓe, Jonathan ya kira shi a waya, yake ce mashi, shugaban ƙasa, na kira ka ne in taya ka murna. Ya ce wallahi sai da ya ji ya ɗauke wuta ɗib. Har sai da Jonathan ya ce, shugaban ƙasa, kana ji na kuwa? Yanzu shi ya yadda shi ba shugaban ƙasa ba ne. Wane ne shugaban ƙasa? Wannan abin da ya yi shi ya kwashe ma duk wani wanda yake son ya tada fitina a ƙasar nan sakamakon zaɓe kafa ya kasa yi. Kun ji ɗaya? Na biyu, shi ya haifar da mafi yawancin gwamnoni ma ba su je kotuna ba saboda oga kwata-kwata ya aje kari. To Allah ya kawo mana wannan zaɓen cikin sauƙi, ba a kashe kowa ba. In kun ga mutum ya mutu, wajen murnan zacin zaɓe ne ma ya mutu. Haka ne? To ba za mu gode ma Allah da Allah ya sauwaƙa mana wannan abun ba? Yanzu wasu ƙasashe, ku ɗauko Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire da aka ci zaɓen, Laurent Gbagbo cewa bai da ba shi ci zaɓe. Aka dinga zubar da jini da ƙone-ƙone har sai da sojojin Faransa na kundin bala suka zo suka mamaye babban birnin jihar a ƙasan, suka ƙwace mulkin, suka ba Alassane Ouattara wanda ya ci zaɓe. Mu sai Allah ya sa cikin kai, sai da ya kai Buhari fa ya fito yi ma 'yan Najeriya jawabi kafin a rantsar da shi, yana gaya masa har yau fa Jonathan ne shugaban ƙasa. Domin duk wani abin da ya kamata a je a yi ma Jonathan na girmamawa matsayin shi na shugaban ƙasa, mutane sun daina, sun komo suna ma Buhari. Ya ce kai jama'a, ni ba a rantsar da ni ba, ba ni ba ne. Har yau dai malfa ce, a ci gaba da girmama ta. Kun gano wannan da kyau? To kun ga Allah ne ya sauwaƙa mana abin nan. To gaskiya kada bakunan mu ya lalata wannan abin. Mu gane cewa Allah maɗaukin sarki yana son mu ne ya mana haka. Kuma yanzu Allah yana jarraba mu ne. Kuma ni kun san Allah, akwai abin jarrabawa wanda nake gani Allah ma ya sa irin shi Allah yake mana. Kun san sanda annabi ya hijira da shi da sahabbai aka je Madina, kun san garin bai karɓi mutanen Madina ba ko? Ruwan garin bai karɓe su ba, abincin bai karɓe su ba, suna ta zazzaɓi, bala'i iri-iri. Har ma akwai mutumin da ya zo ya musulunta ya ce annabi ya dawo mai da mubaya'an shi. Kun tuna? Annabi ya ce ba za a dawo maka da ita ba. To Madina ba sai ta zama Duk duniya ba kuma waje mai daɗi irin ta ba. Haka muke sa ran Najeriya ta zama. Shine wannan ɗan siyasan ni ya burge ni. Aka ce to ai baka ga yanzu akwai waɗanda suke zagin Buhari har yanzu ba su miƙa wuya ba? Ya ce a to sanda annabi ya zo Maka da addini kowa ya bi. An samu wasu sun fanɗare. Ce kai ka rabu da mutane, in ka gaya mutum ya mai da abin siyasa ko ka ƙyale shi, don mutum ya shigo da ra'ayi ba ka da yadda ka iya da shi. Kun gano wannan da kyau ko? Tuni wannan ɗan siyasan ya burge ni, ba wani ba ne, Lawal Sama'ila ya kawo da ne, tsohon SSG na nan jihar Kaduna a zamanin Yakowa. Shi ke faɗin waɗannan maganganun. Maganganun sun bani sha'awa, kuma ɗan jarida ne fa kawai ke hiyar da shi ke tafi faɗin waɗannan. To mu abin da muke so, don Allah mu dukan mu taru mu yi ma ƙasan da mutanen ƙasan da shugabannin ƙasan fatan alheri. Kuma in kina da abin da zaki taimaka ki tallafa ma wacce ta fi ki buƙata, don Allah ki tallafa mata. Kun gane wannan da kyau ko? Amma wannan abin da muke faɗi, ai ta surutu, ai ta surutu. Buhari ba shi ke mutane arziki ba. Wa ke mutane arziki? Allah ne, Allah ne. A hadisi annabin mu ya gaya mana inda mutanen duniya za su taru, na farko da na ƙarshen su, a kansu azurta wani da wani abu, abin da Allah bai nufi ya samu wannan arzikin ba, Allah ya ce ba za su iya ba. In kuma Allah ya baka abu, in duk duniya sun haɗu sun ce ba za ka samu ba, in kuma Allah ya kaddara za ka samu, su ma ba za su iya ba. Haka ne? To don menene muke damun kanmu? Mu haƙura, wannan yanayin jama'a zai wuce. Har yau a cikinmu dai ba wacce ni nike zaton ta fara bara ko an fara. To mu gode ma Allah. Kuma ga addu'a daga annabi: wa agnini min alfaqari, Allah ka azurta ni ko ka wadatar da ni daga talauci. Li'annahu bi'sal daje. Kun ga talauci to tir da ɗan kwanta-kwanta irin shi. Kin san talauci yi miki kwanta-kwanta ko ba abin da bai iya saki. Yanzu misali, annabi ya ba mu labarin wasu mutum uku da suka shiga kogon dutse, kun tana su? Yanzu me ya saka mutum biyu suka yi fitan kafa? Talauci ne. Na farko, wancan da ya zo aka ce ya ba da akuya ɗaya ya hana, tsoro yake ji kai ya koma talaucin baya. Na biyu, ita matan can da ta so a bata kuɗi ko da ta cika sharaɗin fasikanci ta yadda, duk me ja mata? Talauci ne. Talauci bi isa da je tir da wani ke ɗan kwanta-kwanta. Mala ya ce wa hadhal faqari huwa alladhi la yudriku ma'ahu al. Shi irin wannan talauci shine in ya kama mutum ko hatta abinci ci maka ma rasa shi yake. Abinci wannan isa Allah ka raba mana talauci. Yanzu bari ku ga wani alherin da Allah ya mana. Ana cikin wi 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 ba a da kuɗi, Allah ya saukar da ruwan sama. Kenan mutane su yi marmaza su koma gona kenan. Kuma duk wacce take da gona ko mijinta yake da gona, in an girbe amfanin gona ko ya gaya mijinki in bai da ƙarfi ya je ya samu kuɗi ko rance ne ya gina rijiya a gonan shi. In yana da kuɗi ya bohol, a yi noman rani. Duk abin da ake da buƙata, tumatir ne, tattasai ne, attarugu ne, albasa, duk a noma su. In ma masaran za a ƙara sa ko a ƙara sa ta, saboda me ke sa masara ta ba yayyafi ne Allah yake mata ba? Ku yayyafa mata. Ake noman masara a rafi ko ba a yi? Sai ku yi abunku. Idan mutum yana da ƙarfi ya bohol, za ga duk maƙotan shi sun zo su ma suna yin noman, sai ya riƙa saida masu da ruwa, suna ban ruwa, yana ƙara samun kuɗin shiga. Yanzu a rasa na cefa ne a gida? Ba za a rasa ba. Kuma za ga a haka muke noma. Yanzu a ƙasan Isra'ila, saboda ba su da ruwan fili, ko ina duwatsu ne, hatta rufin kwano ba sa rufin kwano irin wannan, rufe suke sosai, saman gida sai ga gona ce. Ba su da matsala. Amma mu ga filaye kamar su cinye mu, mun ƙi yin abin da ya kamata. Kuma muna nan muna cewa wallahi da Allah ba mu da kuɗi. Kwa ta rantsuwa billahi lazi ma sai kun ƙara da shi ba ku da kuɗi, kuma ba za ku samu ba sai kun yi abin da ya kamata. Ai Banu Isra'ila suka ja mana. Kun gano wannan? Allah su suka ja. Ba Yahudi ai in kina neman watsatsen halitta kika samu ba Yahudi, suna fa kwance ne fa a birni, sai dai su sha juice su ci nama, manna wa salwa.
Kawai suka ce ya Musa da ulana rabbaka. Nawa mu za ka roƙi Ubangijinka, yukhruj lana mimma tunbitul ard min baqaliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Kun ji wai albasa suke so, wai da dankali, wai da rogo, wai da doya, wai da makani, da ɗan goji, da ɗan kankana. To Allah ya ce abin da kuka zaɓa kenan, to ihbitu Misra. A birni ba a cin ba waɗannan abubuwan, sai a ina? Ya ka ce mu je mu kama noma. Kun ji sirrin fara nomanmu. An gano wannan da kyau ku? Kuma na sha gaya ma maza da muke karatu da su a cikin karatunmu na Sharhu Sunna Kitabul Kaba'ir, nake gaya masu duk wannan talaucin da wannan wahalan da wannan fitinan zunubanmu ne, bima kasabat aidin nas. Mun kasa gane laifuffukan daga wajenmu ne mu tuba, sai Allah ya mana rufin asiri. Mun ƙi mu yadda mu gane wannan. Allah ya taimake mu. Sai ce wa qad agnahu Allah ta'ala kama qala. Ai daga baya Allah madaukin sarki ya azurta annabi, kamar yadda Allah ya ce wajadnaka a'ilan, mun same ka talaka, fa agna, sai muka wadatar da kai. Mala ya ce walam yakun ginahu aksara min ittikhadhu quti sanatin li nafsihi. Irin wadatan da annabi yake da shi wanda Allah ya bashi ko shine mallakan abincin shekara ɗaya ga kanshi wa iyalihi da iyalan shi. Wal gina kulluhu fi qalbihi. Amma tukullumar wadata da annabi yake da ita, ita wannan wadatan wadatan zuci ne. Sikatun bi rabbihi, saboda yana da aminci da ubangijin shi. Wa qala, ce Allahumma rzuq ala Muhammadin qutan. Allah ka azurta iyalan annabi abin da za su ci. Walam yarid bihim illa al-afdal. Kun gano wannan? Ba abin da zai zo zuwa gare su sai abin da ya fi. Yanzu da Allah bai sa annabi da shi da 'yan ɗakin shi sun tara maƙudan kuɗi ba, sai Allah yake ba su abin da za su ci ya wadatar da su na wannan lokacin, shine abin da ya fi. Yanzu halin da yake ciki da baki da kuɗin da za ki je ki bararraje a gidan biki, ki waye ki waye, Allah ya baki a ɗan wannan yanayin, yau a samu gobe ba a samu ba, wallahi shi ya fi. Domin haka manzon Allah ma yake. Dan daga cikin annabawa a tajirin cikinsu shine Annabi Suleiman dan Dauda fa. Kun gane wannan? Duk sauran annabawan irin manzon Allah suke. Dan halin da yake da shi yau akwai gobe babu, wallahi kin fi wata wata ɗaukan ki take a tajira ce ki. Amma ki ce yanzu malam yaushe rabona da mu samu ɗan tsokan naman nan ko ɗan kifin nan ki hakura, ko wata ma tana nan ɗan shinkafan da kike barbaɗa ma magi ki ci, ita ma ba ta da shi. Sai ki gode ma Allah. Shi yasa in kin kalli na sama da ke, in kina son ki gode ma Allah, ki waiga ki kallo ƙasa. Wannan zai sa ki gode ma Allah. Kin ga manzo Allah abincin gidan shi yake samu ya danci. Kuma dukan mu nan wajen muna iya mallaka abincin shekara, sai dai abincin shekaran ya sha bamban daga wani zuwa wani. Wani zai iya tara lokaci ɗaya, wani kuma a'a ba lokaci ɗaya ba ne. Duk wata ne yake samun albashi sai je sai ya siya, duk wata ya samu ya siya. Wani ma bai ma da albashin watan, a kullum ne in ya fita zai samu abin da za dai a ci a gidan. Haka ne. In kuma ma ba a samu ba, yana da mutuncin da zai je ya nemi bashi, kuma a bashi bashin nan kuma a ci abincin. Ga Allah ya rufa asiri. Me mutum yake nema? Ga imani, ga rufin asiri. Kun gane? Shi sa ku daina damuwa, mai ta addu'a ne. Addu'a shi zai fitar da mu daga halin da muke ciki, ba rigingimunmu da maganganu marasa tsari ba. Allah shi taimake mu. Malai ce wa kana yasta'idu min faqarin. Annabi ya kasance yana neman tsarin Allah daga talauci. Fa bi'is, ko mun gano wannan ke ko? Sai ce fa bi'isa wa ginan mutaggin wa yasta'idha min fitnatil gina wal faqr. Annabi ya kasance yana neman tsari daga talauci. Mun gano mubaisin shine talauci wanda yake mai muni, wanda ake Allah wadare da shi. Wa ginan mutagin, da kuma wadata wanda ke sa mutum ɗagawa. Kin sa ko wadatan da mutum zai ga shi ya mafi ƙarfin bin Allah, ba wanda ya isa a gaban shi, sau dai yana ganin ya wadatu. Wa yasta'idu min fitnatil gina, annabi yana roƙon Allah ya kare shi daga fitinan wadata, wal faqari, da fitina irin na talauci. Yanzu in Allah ya saka ki cikin talauci ko in baki sa ba sai ki zama mushrika. Akwai mutumin da na sani a wani ƙauye a Zamfara, wallahi buhun masara biye mai da shi Kirista. Allah, Aka yi ta mai nasiha, aka yi ta mai nasiha. Ya ce to sanda ba ni da abinci, ko kun taimake ni da abincin ne? Ni ga wanda ya taimake ni da abinci shine nawa kaza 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 kaza. Ana cikin mai nasiha, bai wuce sati 2 ba ya fita ya je kasuwa, mota ta buge shi ya mutu. Buhu biyun bai gama cinyewa ba, gashi ya mutu. Kuma ya mutu yana me? Ina kafiri. Sharrin talauci kenan. Da yawa 'yan mata suna sa kan cikin matsala saboda kwaɗayi. Wanda zai zo neman aurensu bai dace ba, bai cancanta ba, ita ta san irin wannan mutum ba irin ta bane, amma saboda ya zo yana da abin hannun shi, musamman ma a ce yana da mota. Ni ban san abin da ke damun mata da mota ba. Ni wallahi ban san wannan abin ba. Kun gano wannan? Na ɗauka mota na sassaci ce, kayan rayuwa ne. Ni ban ɗauka mota wani abin alfahari ba ne. Yanayi ka san ki sa takalmi ne haka na ɗauke mota kawai, kuma haka yi kamata ma ɗauke ta. Amma wallahi kin huta, in za kai ki anguwanki hankalinki kwance. To ki je ki tambayi matan masu motan ya suke karewa in za su je unguwa. Ki je ki tambaye su. Yau da a ce samari biyu za su zo, ɗaya mutumin kirki amma a ƙasa yake zuwa, ɗaya kuma semi mutumin banza amma kuma yana zuwa a roba roba, za ga an fi sha'awan wa mai roba roba. Cikin gaba ke da matsala ko makarantar nan masu ya goya ke kai. Hawa jama'a, ku kalli wannan abin da mutane suke wanda ba daidai ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai yake cewa wa qala Allahumma ahini miskinan, Allah ka rayar da ni ina miskini, wa amitni miskinan, kuma ka ɗauki raina a miskini, wa hashurni fi zumratil masakin, kuma Allah ka tashi tada ni ka tada ni cikin gayyan miskinai. Kun ji addu'a manzon Allah. Ku ce to ya manzon Allah yake wannan addu'an? Aikin san annabi baya komai bisa son zuciyar shi. A lahira idan aka zo, annabi ya ce sai ɗan aljanna shekara 40 talaka yana aljanna, mai kuɗi yana can ana hisabi ba a gama ba. Hisabin lahira ya danganta ne daga mutum zuwa mutum. Shi ma halin da yake ciki ki haƙuri da halin zai zo zai wuce, ba wani abu. An gane wannan da kyau ko? To shine sai ya ce wala taj'alni jabbaran shaqiyyan, Allah kar ka sanya ni in zama mai tsaurin kai shaqi. Ka za ko mutumin da bai san gaskiya, sannan kuma in ka saurari zantattukan za ga akwai rashin arzikin lahira cikinsu. Wal miskinu huna al mutawadi, abin da ake nufi da al miskin anan ba wanda bai da kuɗi ba, shine mai kankan da kai. Lassa'il, ba mai roƙo ba, li'annahu kariha su'al, saboda annabi ya kyamaci roƙo da bara. Wana ha anhu wa harramahu, kuma ya hana ma. A wani zubin ma ga wani nau'in mutum ma bara ma na iya zama haramun, saboda idan mutum ya zama ƙauyin muktasib, mai ƙarfin nema, haramun ne ya je bara. Akwai kuturu ko makahon da ya fi ki kuɗi. Mun gano wannan? Akwai kuturun da aka ce yana da kuɗin da sun fi miliyan 10 shi kadai yana ta tara. Wannan in yansa ba yan sadaka haramun ya ci. Kun gano wannan da kyau ko? Abin da ake nufi da almiskin anan shine almutawadi, mai kankan da kai. Amma bara ba daidai ba ne. To shine sai ya ce wa al'a, ya ce alaman yajidu ma yuguni ma ya yugzihi, ga duk wanda yake ya samu abin da zai wadatar da shi wa ya ishuhu, ya rayu a ƙarƙashin wannan abun, to haramun ne ya je ya bara. Wal asar fi hadha kathira, asari akan wannan dangane da haramcin bara suna da yawa. Yanzu lokacin nan sai mu zo mu tadda mutum ya zo yana bara a nan, zai miƙe a masallacin ne yana bara. Me ke kawo su masallacin nan? An ce mutane suna taruwa da yawa. Me ke ƙara kawo su? Wanda suke zuwa masallacin suna ba da sadaka. Me ke ƙara kawo su? An ce sun gyara masallaci, wasu masu kuɗi ne a masallacin. Me ke ƙara kawo su? An ce limamin masallacin yana da jakukkuna na banza. Duk ba shi ba ne? Ya ga mutum ya miƙe yana bara yana kalmomin shirka. Yasa ina ji sun ce ku je ku hana shi, ko kuma ku ce kai ƙara zuwa. To yanzu sanda za mu zo mu yi ginin santan da muke cewa za mu yi, duk abin da za mu zo za mu yi shi ne a bisa tsarin da muke so.
To ƙarshen ta kuma wannan lokacin sai dai Allah ya kiyaye. Kun gano wannan da kyau? Dan yanzu da mun sami yadda muke so, da tuntuni mun yaye wannan, mun yi wani. Me yasa ya kwana biyu? Wadda ce, malam, ina ma da za a ɗauka a kai man ɗaki na zo ki ɗauka ran da za mu yake kai. Ɗakin Allah ne, so muke mu inganta zuwa nan da wasu shekaru, mu kuma mun mutu, sai Allah madaukin sarki mu kuma ya inganta mana aljannan mu. Allah, abin da muke fata kenan. Ba wani asaran da muka yi da mun yi wannan. An gane wannan da kyau ko? Muna son mu yi waje wadatacce, a fitar muku da bayika masu kyau da wajen alula mai kyau, ya zama to kuna da waje naku da ya zama ba ku da matsala. Ma yanzu bayin da muka ware naku ba ƙwaya ɗaya ba ne? Eh, kuma shi kan shi wani ɗan lungu ne fa muka tare. In aka zo bayin mata, sanda za mu yi shi, ke dai sai abin da ido ya gani kawai. Na rantse da Allah, komi sai na sa. Abu ɗaya ne ba zan sa ba, hoda da gazar. Sai ki zo da abin ki aiko. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa rubba ma zahara fi ba'dha ta'arud. Wani lokaci sai ku ji kamar nasoshin da suke bayani kan bara kama akwai tufka da warwara. Na annabi ya ce kar a hana mai bara, in ma ya bara a bashi. Can kuma annabi sai ya ce kar ka sake kai bara. Wa bi hadhihi ta'wil tataqarabu ma'aniha. Mala ya ce to in an lura ma'anonin suna da kama ne. Faman atahu Allahu si'a, duk wanda Allah ya bashi wadata, wajaba shukruhu alaiha, to dole ya gode ma Allah. Wa man iftuliya bi faqari, duk wanda aka jarabce shi da talauci, wajaba alaihi sabar, to shi kuma dole ya haƙuri. Mun gane? In mutum yana da wadata ya gode. Akwai lokacin da muke zaune da wani, ya lalaba ba kuɗi, ya lalaba ba kuɗi, ce kai Allah mun gode maka. Wani ce ba ka da kuɗin kake godiya? Ce haba, jiya na kashe sama da 100,000, yau kuma ban san inda zan samu ₦100 ba. Ce kai Allah na gode maka. Yana faɗin wannan sai wani mutum yana gefe, bai san shi ba fa, sai ɗauko 100,000 ce na baka, la in shakartum la azidannakum. Wani ce na gode, ya ce sai ka nema. Da shi wallahi ya ce ya kashe sama da 100,000 jiya, amma yau ko bai san inda ya samu 100,000 ba. Ya ce kai Allah na gode maka. Ya ce Allah sarkin daɗi, har kalmar ma ban manta ba. Ya ce jiya ya baka, yau ya hana ka. Sai wancan ya ce a yau ma ya ƙara baka, sai ƙara ɗibo ya bashi. Kun wani irin ikon Allah. Amma ke sai ke ta ce Allah sarkin daɗi, kuma ki ji shuru, ki dai ci gaba da gode mishi, zai buɗe maki wata rana. Allah na jarraba mutane irin wannan. Sai ce illa annal fara'ida ta tawajjaha alal gani, sai dai abubuwa na farille kuma ana ɗora su akan wa? Akan mawadaci. Yanzu misali, yanzu an taɓa ce matalauci ya zaka, an ce ba da kyauta, an ce gina masallaci, an ce kaza, ba ce ba. Amma mai arziki ba an ce yayi. Yanzu a masallacin nan zai wahala a samu mata 20 da suka taɓa fitar da zakka. Ko da suna da sabon ma ba za su fitar ba. Ya ta na ita ai mace ce. Kina da miliyan 1 ki ce babu zakka kan dukiyanki? Akwai, sai ki cire ki bayar. Kuma ni na sa akwai mata masu miliyoyi a nan, ni na san su. Kuma in lokaci ya yi na in nuna ma, ni zan nuna. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ya sa mu dace. Wahiyar saƙita anil faƙiri, irin wannan nauyace nauyacen an sauke mawa talaka. Wal qiyami bima fadala biha fadlun azimun, wal sabr ala al faqri sawabun jasimun. Wal qiyami bima faddala, kun ga mutum ya tsayi ga abin da Allah mai falala, to wannan girma ne mai girman gaske, falala ne mai girma. Allah ya ɗaura maki ba da zakka, ki taimaka ma 'yan uwa ki, to wannan falala ne. Shi kuma matalauci ya haƙuri, to lada ne ake bashi mai girman gaske. Yanzu ba muna cikin talauci ba? Eh, yanzu me ya kamata mu yi? To haƙurin yana da lada mai yawa. Sai ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Ranar kiyama za a yi ta ba masu haƙuri ladansu ba ƙididdiga. A nan duniya ma mu yi haƙuri ku gani, bari gwamnatin nan ta gyagije, Allah ya fara koro mana abubuwa, wallahi sai kun ga abin da Allah zai kawo mana ba ƙididdiga, sai mun rasa inda za mu sa kuɗi.
Mun gano wannan da kyau ko? Zaki duk wata 6 sai kin sake kayan ɗakin ki, duk wata 3 sai kin canza kayan kicin ɗinki. Ɗinki kuwa to teloli guda uku zaki aje telolinki kawai, saboda aiki ya masu yawa, ba za su yi ma kowa ba sai ke, insha Allah. Haka kuke so ko? To ba za ku samu ba. Za dai a samu yanayin da za a rayu hankali kwance. Kaje sai a zuwa nan gaba har a gama gwamnatin ba a samu ba, ce kaji ya mana ƙarya. A rayuwa dai zai yi kyau insha Allah. Nan wani malami ya ce za a zo har abinci za a riƙa ba mutane. Mutane suka zo suna cewa yayi ƙarya. Malam bai ƙarya ba, ba gashi nan ana ta ba da abinci a firamare ba. A to abin da ya faɗi kenan. Allah ne tabbatar da abin da ya faɗa don kanku ƙaryata shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa khairul umur awsatuha. Kun ga mafi alherin al'amara shine tsaka tsakiya, ba yabo ba fallasa. Ashara lahu Abu Umar Ibn Abdul Barri shi wannan magana. Wa qala Abu Abdul Malik qila arada faqarun nafs. Abinda annabi yake neman Allah ya tsare shi shine Allah ya kare shi daga talaucin zuciya. Yanzu duk ma'aikatanmu na gwamnati da shugabanni da ke sace mana kuɗi, jama'a, talaucin zuciya suke da shi, faqarun nafsi ne. Duk abin da suka samu na dukiya bai isan su. To annabi yana roƙon Allah ya raba shi da wannan. Wa qila faqarun min alhasanat. Wasu suka ce kuma talaucin lada annabi yake cewa Allah ya kare shi. A waye gari ki yi ni baki aikin da zaki shiga aljanna ba, saboda baki da lada masu yawa. Wa qila ya ce alfaqru min almali. Wasu kuma suka ce talaucin kuɗi ne. Alladhi yakhsha ala sahibihi idza stawla alaihi nisyan alfara'id. Domin talaucin kuɗi in yayi yawa ga mutum, har abin da ma Allah ya ɗora mai sai ya kasa yi. Wa dhikrullah, kaga mutum ƙiri-ƙiri ambatan Allah ma ya gagare shi. Wa ja fil asar Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri. A cikin hadisi ma annabi ya ce Allah ka kare ni daga talauci wanda yansini, wanda zai mantar da ni binka. Wa ginan, Allah ka kare ni daga wadatan da ya ni zai saman ɗagawa da nuna isa. Kun kenan in ma arzikin ya zo ana son ya zama saffa-saffa, wanda ba zai zama wadata mai ƙarfi da zai jefa mutum cikin matsala ba. Wa hadha ta'wil yadullu ala anna al-kafaf afdalu min al-faqr. Mutum ya samu kuɗi, shi dai ba mai arziki ba, shi ba mai talauci, shi ba talaka ba, wannan yafi. Walgina malin sai ya ce li annahuma mai baliyatani. Kun ga talauci da arziki to jarabawa ne guda biyu. Yakhtabiru Allahu bihi ma ibadahu, wanda Allah yake jarabtan bayan shi da shi. Yanzu mu nan da ba mu da kuɗi talakawa ne mu, Allah ya jarabce mu ne ga za mu yi haƙuri. Waɗanda kuma Allah ya ba su arziki, Allah yana jarabta su ne, shin za su ɗibi wannan kuɗin su yi ibada ta hanyar taimaka ma rayuwarmu da tallafa mana da jin tausayinmu, ko ba za su yi ba? Duk wannan jarabawa ne Allah yake mutane. Wanda Allah ya zaɓa daga cikin bayi sai ga yayi maza ya ɗauki wannan abin da Allah madaukin sarki yake son shi da ya ɗauka. Allah ka sa mu iya ɗauka. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, magana annabi da ya ce wa amti'ini bi sam'i, Allah ka ji yadda ni daɗin ji na. Kai Allah ka sa mu mutu muna ji. Ai ba za ki gane ni'iman ji ba sai idan mura ya kama ki mai nauyi da yake toshe kunni. Kin sa ko wannan muran ko ki ji ba kya ji. To Allah ya raba mu da wannan. Yanzu akwai abokina, Allah ka ba shi lafiya, dare ɗaya ya waye gari kawai baya ji. Ma'aikatan ta ce za ta kai shi a ji a mai aiki, kuma yana je ci a bari kawai. Ya ce shekarun da ya a baya yana ji, Allah ya ga dama ya ji ne, yanzu kuma ya ga dama kada ya ji, ba wani abu, kawai ya haƙura. Kuma ba talaka ba ne shi kan zai iya ɗaukan nauyin haka. Ƙarshe da muka matsa mashi, ce malam ma na bincike na gano duk cikin mutum 100 da aka yi mai aikin, da ƙyar mutum uku suke tsira. Ya ce jin kai kaina cikin hallaka a kan me nake nema a duniya? A wannan imani ke haifar da wannan. To sai ki riƙa ma kunninki addu'a Allah ya ji yadda ke daɗin jinki har ki mutu. Kun gane? Saboda ji abu ne mai kyau. Malai ce lima fihi min at-tana'um bizikri, saboda duk wanda yake ji yana ni'imtuwa ta hanyar ambatan Allah. Wa sama'i ma yasurru, ko mutum yana jin abin da ran shi zai fari. Yanzu wannan karatun da muke yi, abin da kike ji ba yana sa ki jin daɗi a ranki ba? To ni'iman ji ne. Wanda bai ji sai dai ga mu kawai muna ta kwatance kwatance, muna ta yan nune nune, bai ma san me muke faɗi ba. Amma ki yanzu kina gane me ake faɗi.
Wannan ni'ima ce babba. Allah mun gode, Allah ka ƙara mana. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da magana annabi ya ce wa basari, da ganinmu, ai lima fihi min ru'yati makhluqatillah, da ido ne ake iya ganin halittun Allah. Wa tadabburu fiha, ko mutum ya iya tadabburi dangane da halittun Allah, wa gairi zalika, da wasu abubuwa ma. Wa tilawatul qur'ani fil mushaf, ta hanyar gani da mutum yake yi ne yake iya buɗe alqur'ani ma ya karanta. Yanzu ba ki gani zaki karanta qur'ani ne? Zaki iya. Wa amti'ini bi sam'i wa basari, da annabi ya ce Allah ka jiyar da ni daɗin jina da ganina, sai ce fasam'u wal basaru min na'amillahi al-idam. Kun ga ji da gani suna daga cikin manyan ni'imomin Allah ala abdihi, wanda yake mabawa, wa ala jami'i khalqihi, kuma kai ma ni'ima ne babba ga dukkanin bayan shi. Wa na'amillahi wajibun istidamatiha bi shukuri. Kun ga in kina neman Allah ya dawwaman maki da ni'imar Allah, to shine ki gode mashi. Wa du'a, ki riƙa addu'a Allah ya tabbatar maki da ita. Walhamdu, ki riƙa gode ma Allah. Wasana, kina yaba mashi kan wannan, to Allah zai tsare maki har ki girma, sai ga Allah ya bar maki ni'imomin wannan gabbai naki tsaf. Allah kai mana wannan baiwan. Qala Ibn Abdul Bar, Ibn Abdul Bar ya ce wala yu'aradu haza ma ja anillahi ta'ala, wannan babu karo cikin abin da ya zo daga Allah cewa idza akhastu karimatai abdi, duk sanda na makantar da bawana, fasabar, yayi haƙuri, wa hata saba, ya nemi ladan haƙurin wajen Allah, lam yakul lahu jazaa'un illa aljanna, wannan bai da wani sakamako sai aljanna. Li'anna haza min al-fara'id, saboda wannan yana daga cikin abu wanda ya zama dole, wal haddu ala sabar, da kuma kwadaitarwa akan yin haƙuri, ba da loko ba mutum ya fada cikin matsala. Fala yunafi du'a, kuma wannan bai kowar mutum ya addu'a Allah ya warkar da shi. Walimta'u, kuma mutum ya ji daɗi da wannan idan ko gani, qabla wuqu'ihi, kafin ya fada cikin wancan matsala na rashin gani. Li'annahu aqrabu ila shukr, domin duk wanda yake gani ai wannan ya fi jawon shi gode ma ni'imar Allah. Ai yanzu nan da muke ganin kowa, kowa na ganin mu, yanzu wannan ni'ima ne da tafi ni'imar mai makanta ai. An gane? Qala Mutarrif bin Shakhir li an a'afi, Mutarrif ce Allah ya bani lafiya ga baina, fa ashkuru, in gode ma Allah, ahabbu ilayya, na fi son wannan, min aniftuliya, sama da a jarabce ni, fa asbiru, in yi haƙuri. Kun gane? Allah ka ban lafiya in gode, ya ka sa min cuta in yi haƙuri. An gane wannan da kyau ku? Kun ga riba biyu ne, ga morewa ga kuma godiya. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, magana annabi da ya ce wa quwwati fi sabilik, Allah ka banni da ƙarfi na saboda tafarkinka. Ya tamilu an yurida bihi jihadul adu, zai iya yiwa annabi yana nufin Allah ya bashi ƙarfin yakan makiya ne. Wa ya tamilu an yurida bihi sa'ira a'malul birri, kuma zai iya yiwa annabi yana roƙon Allah ya bashi daman aikata wasu ayyukan da'a ne, min tabligin risala ne, ya samu ƙarfin isar da manzanci, wa gairiha, fa inna zalika kulluhu fi sabilillah, duk wannan saboda Allah ne. Wa du'a ra'asul ibada, kun ji ko? Addu'a ita ce jigon ibada. Wallahu yuhibbu an yus'al, Allah yana son a roƙe shi. Wa qad amara an yus'al, kuma ya ba da umarni a roƙe shi, min fadlihi, a roƙi Allah falalan shi, li qawlihi azza wa jalla was'alullaha min fadlihi, ku roƙi Allah falalan da yake da shi, in kun roƙe shi zai ba ku, roƙon ma ibada ne. Yasa jama'a mai ta addu'a, kar mai sakaci wajen yin addu'a. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kathiran ma yas'alullaha al-afiya, annabi da yawa yana roƙon Allah ya bashi lafiya, wal mu'afat fi dunya wal akhirah, kuma Allah ya zaunar da shi lafiya duniya da lahira. Wal gina indahum min al afiya, kun ga wadata yana daga cikin lafiya. Li'annaha ismun jami'un li kulli khairin, in kina da wadata ai ya tattaro alheri ne baki da. Mun gano wannan da kyau ko? Amma in baki da wadata to kuma ya tattaro maki kowane irin nau'i na sharri shi kuma. An Abi Huraira qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ƙolo, annabi ya kasance yana cewa Allahumma rabbis samawat, Allah ubangijin sammai, wa rabbul ard, ubangijin ƙasai, wa rabbuna, Allah kai ne Ubangijinmu, Wa rabbu kulli shay'in, Allah kai ne ubangijin komi. Wa faliqul habbi wan nawa, Allah kai ka fitar da ƙwaya, kai ka fitar da tsoro. Mun gano wannan? Munazzilit Taurata, Allah kai ne mai saukar da Taura, wal Injila da Injila, wal Qur'an al azim da Alqur'ani mai girma. A'udhu bika min sharri kulli shay'in, Allah ka kare ni sharrin komi. Anta akhidhun bi nasiyati, wanda kai ka halice shi kuma ke kulawa da shi. Antal awwal, Allah kai ne na farko, falaysa qablaka shay, ba wani kafin kai. Wa antal akhir, Allah kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay, bayan ka ba kowa. Wa anta zahir, Allah madaukin sarki kai kenan, falaysa fawqaka shay, ba wani a saman ka. Wa antal batin, falaysa dunaka shay, Allah kai kenan, ba wani a ce shi ma wani dan ƙaramin Allah ne. Iqdi anna al maghram, duk bashin da ake bin mu Allah ka biya mana. Wa aghnina min al faqr, Allah ka wadatar da mu daga talauci. Kun ga duk wannan kirarin da ake ma Allah, me ake roƙon shi? Allah ya biya bashi, Allah ya kare mu daga me? Daga talauci. Duk wannan addu'a na manzon Allah. Tamma mafi yawancin mutanen maganin suke kai ni sai na roƙi Allah baya ilmuhu bi hali, hasbi min su'ali ilmuhu bi hali. Wacin da Allah ya san halin da muke ciki, ai mu ba sai mun roƙe shi ba. In kika ɗauki wannan ɗabi'a, to kin saba da abin da annabi ya karantar da al'umman shi. Dole ki roƙi Allah, Allah ya taimake mu. Malai ce wa haddasani an Malikin an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, annabi ya ce, la yaqul ahadukum iza da'a, kada ɗaya daga cikin ku ya sake in ya zo addu'a ya ce Allahumma gafirni in shi'ita, Allah an kaga dama ka gafarta min, Allahumma arhamni in shi'ita, Allah an kaga dama ka ji kaina. Liya azimil mas'ala, mutum ya girmama abin da zai roki Allah da shi, fa innahu la mukriha lahu, domin ba wanda ya sai ma Allah tilas, ba ma Allah tsage tsage. Shi Allah ga dama ka gafarta min, ke Allah ba ma Allah haka, Allah an ga dama ka bani kuɗi, ba ma Allah haka. Ki ce Allah ka bani, Allah ina so. Allah ya duba zuciyanki da gaske kike roƙon shi, za ku ki sha gara. Kun gano wannan da kyau ko? Duk abin da baki tsammani Allah madaukin sarki yana da shi kuma zai baki. Kuma ki sani ba wanda ya sai ma Allah fa dole ba. Wa haddathani an Malikin an Ibn Shihabin an Abi Ubaidin maula ibn Azhar an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, annabi ya ce, yustajabu li ahadikum, lallai Allah ya yi shirin ansa addan ɗayanku, malam ya ajal, muddin bai gaugawa, fa ya ƙulu yana cewa qad da autu falam yustajab li, na roƙi Allah amma har yanzu kun ga ba an saman ba. Ba ma Allah haka, ba da kin roƙa ba, ke da ki ta roƙon kawai, ai roƙon ma ibada ne. Amma ki ce yanzu nan fa ne ta roƙon Allah amma kaga shuru har yanzu Allah bai biya min buƙata na ba, yanzu ina ake wannan, bayan Allah ya yi alƙawari cewa ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan karɓa muku, yanzu na roƙe shi har yau Allah bai bani ba. To dama shi Allah ana mai dole ne? Kuma ke in kika irin wannan tunanin kina da da'a kenan? Wannan ba daidai ba ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. To jama'a, sakamakon ƙurewar lokaci nan za mu tsaya. Muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.